Kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allah a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo ƙwarya-ƙwaryan bayani mai matuƙar muhimmanci musamman a wannan lokaci da muke ciki na Ramadana. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shafi namu, duk lokacin da azumi ya zo mukan kawo magunguna masu fa'ida da amfani waɗanda za su taimaka wa mutane musamman idan azumi ya zo, kamar irin su maganin wankin ciki da shauransu. To yau kuma cikin ikon Allah, duk da mun makara mu kawo wasu bidiyoyi a cikin azumin nan ba, mun yi la'akari da wasu matsaloli da suke addabar mutanenmu musamman a yankunan arewacin Najeriya. Matsalolin nan da suke addabar mutane shine sanyi irin na mura. Dalilin da yake kawo hakan akwai dalilai kamar guda biyu. Na farko, a daidai lokacin da aka ce an fara azumi, to a wannan lokacin ana cikin garji na zafin rana irin ta bazara. Hakan ne yake sawa da zaran wato an kai azumi, kowane mutum ƙoƙarinsa ya zai yi ya samu ƙanƙara ko kuma ruwa mai sanyi da zai jiƙa maƙogwaronsa. Shi kuma wannan ruwa mai sanyi, mutane ɗai-ɗaya ne a cikin jama'a waɗanda wannan ruwan baya yi wa illa. Akwai mutane waɗanda suke na musamman waɗanda komai suka sha irin wannan ruwan baya yi masu wata illa ga lafiyarsu. Akwai waɗanda su kuma in dai har za su juri shan wannan ruwa, to za su fama da mura, ciwon maƙogwaro, tari da makamantan haka. To akan haka zan bayar da magunguna. Idan mutum ya amfani da su, insha Allahu za a samu sauƙi daga ire-iren waɗannan matsaloli. Magunguna kala biyu zan faɗa. Na farko daga ciki abu ne mai sauƙi wanda ake samun sa a ko'ina. Da farko za a nemi ɓawon marke, wato sassaƙin marke kenan. Sannan sai a samo citta da kanamfari da tafarnuwa kaɗan, sai a haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya a riƙa tafasawa ana sha da zafi-zafinsa kamar shayi. Amma a kula sosai, ɓawon marke yana da ɗaci, saboda haka kar a zumbaɗa shi da yawa. Ita kuma tafarnuwa tana da wari, ita ma kar a zumbaɗa ta da yawa, don in ka sha ta da yawa za ta bi jikinka ta zama na cewa ko gumi kai warin tafarnuwa zai riƙa tashi. Kun ga ba daɗi ka shiga cikin mutane ko wajen sallah mutane suna jin warin tafarnuwa, wani baya buƙata, za a iya cutar da shi. Saboda haka sai a sa tafarnuwa kaɗan, a sa ɓawon marke kaɗan, sai a sa citta da kanamfari yanda ake buƙatar su. Idan aka tafasa, in mutum ba shi da ulcer sai ya matsa lemun tsami a cikin maganin. Amma idan mutum yana da ulcer ba sai ya matsa lemun tsami ba, sai a riƙa shan maganin kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya bayan shan ruwa, sai kuma kofi ɗaya lokacin da za ka kwanta bacci ko kuma wato lokacin sahur. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga wannan matsala insha Allahu. Ga wanda kuma Allah ya jarabe shi da ciwon maƙogwaro ko kuma tari ba dalili, abin da ake nema, za a nemi jan kajiji. In aka samu jan kajiji sai a samu sanya, sannan sai a samu kanamfari. Waɗannan abubuwan guda uku su ne za a haɗa su ma a riƙa tafarfasa su ana sha. Ko da sau ɗaya mutum yake sha a rana, insha Allah. Amma a kula, an fi son a sha shi da ɗan ɗumi-ɗuminsa, ba wai in ya huce ba. Za a samu sauƙi daga matsalar da ta shafi maƙogwaro zuwa ƙirji. Ko da misali numfashin mutum ne yake rirriƙewa baya saki yadda ya kamata, to in Allah ya so ya yarda za a iya yin amfani da wannan magani kuma za a samu sauƙi da izinin Allah. Amma a kula sosai, banda da na ce riƙewar numfashi, banda asma.
Idan mutum yana fama da asma, to a cikin haɗin maganin sai ya haɗa da tazargade. Amma in ba asma ba ne ba, to kar ka sa tazargade. Wannan shine takaitattun bayanai na a yau. Zan takaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.